Sama 10,000.
To kun da wadda Galadima ce, ƙasa 5,000, sama 10,000. Ƙasa 5,000, sama 10,000. Fatalwa Shagon Alabo daga kudu, ɗan daba Tula daga arewa. Fatalwa Shagon Alabo daga kudu, ɗan daba daga arewa. Ga sunan dai, ga sunan. A yi dan babu da ‘yan kallo ku suke kallo. A yi dan ne, a tsaya kuma a da ‘yan kallo. Eh, a haɗu, a yi rugo-rugo, a yi ga suna suna haɗu, ga suna suna haɗu. Ɗan daba Tula, Fatalwa Shagon Alabo, ga suna suna haɗu, ga suna suna haɗu, ayya, ga suna suna haɗu, ayya, ga suna suna haɗu. Ɗan daba Tula, Fatalwa Shagon Alabo, ga sunan dai, ga sunan dai, a haɗu, a haɗu, a ƙara haɗu, a ƙara haɗu, ga sunan dai, abin ba daɗi, na ba da kowa, ga sunan, ga sunan suna haɗu, ga sunan suna haɗu, banda dukan iska, eh, a bugi jiki, banda dukan iska, ga sunan dai, ba kokuwa, ba kokuwa, a saki, ga sunan dai, ga sunan dai, ga sunan dai, Fatalwa Shagon Alabo daga kudu, ɗan daba Tula daga ɓangaren arewa, ga sunan dai, wani, a biya yan kallo, a biya yan kallo, kai, cewa ya zo, suna haɗo, ga suna suna haɗo, ba kokuwa, ba kokuwa, a dawo tsakiya fili, a dawo tsakiya, a dawo tsakiya.
Kai ba kuɗi za a ba ku ba, saura muku turmi ɗaya, ɓarayi.
Ramadan.
Da za a koma wannan lambar sauran turmi ɗaya. Mai girma dakta ya ce shi ba wai ya yi wannan abun don wani abu ba ne. Ya yi ne don 'yan dambe su san cewa dambe sana'a su ce. Kuma dambe yanzu ya zama to neman arziki ba neman tsiya ba. Saboda haka bai yiwuwa don kana abokantaka da ni ka ce ba za ka yi dambe da ni ba. Wannan ƙauyanci ne da aka yi haka. Saboda haka shi wannan abin ba zai raba zumuncin Ramadan da Autan Kudawa ba. Saboda haka su ci gaba da damban su, su nemi arziki. Wata rana sai labari. Shi dambe ana yin shi ne na lokaci kaɗan, tunda harka ne wanda ake yi da ƙarfin jiki. Shi ne a yanzu za mu miƙa wannan kuɗi mai girma dakta, a tunda sai wannan damban babu kisa. Ya ce Autan Kudawa kana da naira 80,000, ba
Ramadan.
Ramadan kana naira 80,000, makaɗa kuna naira 30,000, Barafulin da maroƙa suna da naira 10,000.
Maroƙa da
Ni kuma ƙungiya na tashi a tutar babu. Eh, amma mai girma dakta, a saurara. Mai girma dakta ya ce zai ci gaba da taimakawa wannan gidan damben saboda ya ga abin da muke yi ya ji daɗi. Amma ɗazu akwai abin kunya da yara suke wanda aka ɗauka wasa da fili ba a ji daɗi ba. Kuma ya kallon ku ga la'akari.
Auta.
Akwai yare yara wanda suke shiga gidan dambe don su tada hankali, don su sata. Kowa ya ringa riƙe wayar shi. Yawwa. To Allah ya raba mu da sharrin su. Saboda haka za mu miƙa wannan kuɗi ma mai girma dakta ya masa fawa, ya masa fasali. A inda ya ce a za ka fara da Ramadan, ina makana, ina Ashafa, ina Ramadan da goma, duk ba ku zo ba wallahi za ku ji labari na, na tafi banku. To, Ramadan kana naira 80,000, Autan Kudawa kana naira 80,000. Makaɗa kuna naira 30,000, 15,000 biyar kenan. Masu rabon dambe da maroƙa suna da naira 10,000. Dakta, in ci Ashafa ya ce a saka, Allah saka maka da alheri.
Kaga can.
To, a haska.
Maroƙan nan 2,000. Kai 3,000.
A saurara.
Shanta 2,000.
Jama'a, ga wani kyauta na musamman kuma. Ramadan ya ce a kara wa makaɗa naira 5,000 5,000, ya ce kuma Allah ya saka muku da alheri. Kuma wannan abubuwan da kuke gwada mashi na soyayya, Allah ya ƙara ɗaukakawa. Ya ce in Allah ya so yarda, ko da ma ya je gida ya dawo, ya muku alƙawarin ragon sallah.
Kada ka kashe shi.
Ya ce ya muku alƙawarin ragon sallah, amma a shafa ya ce bana ma ba sallan zai yi ba. To, ga na Ramadan nan za a kawo 10,000 ci. To, shi. A ta guda da a saurara da Allah. Labaran dan gwamba, yaran ka gaba ɗaya ka ba su gare. Autan kudawa shi bai ba makaɗa ko sisi ba. Autan kudawa ya ce shi ma ya ba da naira 10,000 makaɗa. Dala ta ba musu mana. Mun gode. A labaran dan gwamba yanzu a saurara. Dan Allah ku haƙuri mana. Yanzu makaɗa kuna da naira 50,000. Labaran dan gwamba za ka karɓi naira 25,000 kenan. A shafa 25,000. Masu rabon dambe kuna naira 10,000 da ku da maroƙa. To, Allah ya kama da irin su duka. Ba irin wancan masu zagin kungiyoyi ba. Labaran dan gwamba kai za ka fara karɓa. Lala ta ba musu lala. A shafa bismillah. A shafa ga naira 20,000.
Da biyar.
Maroƙa ga naira 2,000.
Gashi. Anas.
Ina so. Makaɗa akwai wani wanda bai nan. Shi ku maroƙa ku aje mai, aje mai. Baba kai gashi. Kai ma gashi, ku aje mai wancan 1,000. Ko ana sa 6,000 ko yau. To mun gode, mun gode, mun gode, Allah saka da ne.
Sai amma akwai sauran kai ku dakata. Dafto. Allah ya kaddara bana muna maraba. Don haka ragon layyanmu da za mu yanka yana wuyanka. Allah kuma ya ƙara baka wuyan ɗauka. Kuma Allah ya ƙara good promotion, mun gode. Mun gode.
To, Dakta, a wannan mutum mun riga mun san shi ba tun nan ba, tun Kano. Wannan hidima farawa ce, kuma kamar da Galadima ya faɗa ma ragunan layya da ni da shi, to yadda dai ka saba yi wannan nauyi mun sake azama. Insha Allah muna godiya. Jama'a ta babu dakta. Don babu mamaki yanzu ma ai ma ana biyan kuɗin ragunan.
Assalamu alaikum. Ga mu ga mai gidanmu kuma babanmu dakta. To mun ga abin alkhairin da ya sa mana, mun gode. Allah Ubangiji ya ƙara buɗe, Allah ya saka da alkhairi.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan kallo kudu da arewa da gurma da muna kowa godiya kuma da kuka ba mu haɗin kai da kuma makaɗanmu da kuma masu gidajen mu da suke sha'awar abin da muke ba abin da za mu ce sai dai mu ce muku muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Dala su ma ta fa musu. To yana so da Allah. Jama'a a saurara, a saurara. Idan Allah ya kai mu rana ta yau, na gaya muku akwai ajo na bayan 'yan sanda. Ajo na bayan 'yan sanda. Daga bayan bayan 'yan sanda za mu duba gefen kudu, su ma mu duba ya mu maka wa mutum ɗaya. Mu kuma ba ruwan mu da wani ne wannan dambe, in kana ƙoƙari kana tura yau da kullum shine. Kuma ɗan nan dambe kaka sa wai dambe Lahadi Asabar kawai, ai sai Lahadi Asabar kawai za ka yi dambe. In ka ce za ka ci gaba da wannan, za ka ringa ganin a farin cin abinci.
Kace me?
Allah ya hana maka komi ka